Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Arewa Cyber Tech. A wannan bidiyon insha Allahu za mu ɗauko series ne akan Termux, wanda insha Allahu a wannan bidiyo za mu yi muku complete video akan Termux. Ok, so tun daga farko har inda ya kamata a ce ka sani akan Termux. Ok, so da farko abin da ya kamata ka yi shine za ka buɗe Chrome browser ɗinka. So bayan ka buɗe Chrome browser ɗinka, za ka je wajen searching, sai ka searching ɗin "what is Termux". Za ka searching ɗin "what is Termux". Ok, so bayan ka searching, direct zai nuno ma nan gurin. Zai nuno ma gashi nan: "Termux is a free and open source terminal emulator for Android which allow for running a Linux environment on an Android device." Okay, so Termux a terminal emulator ce nan ta Android, wato copy ce aka yi ta terminal kenan, ta terminal Linux. Okay, wacce za ta baka dama kai run ɗin duk wani tools da ake running a Linux, duk wani abu da za ka yi a Linux, so Termux tana baka dama kai wannan abu. Okay, so wannan Termux ɗin tana da matuƙar amfani sosai da sosai, saboda duk wannan a gabaki ɗaya Android application, gaskiya ni a gurina bana tunanin akwai wanda ya kai Termux a ɓangaren hacking haka ko ɓangaren abin da ya shafi Linux kenan. Gaskiya bana tunanin akwai wata software ko application da zai zarce Termux ɗin nan. Ok, so idan ka yo ƙasa nan gurin, za ga an sa gashi nan ya initial release, lokacin da aka releasing ɗinta, ga kuma operating system. Operating system an ce Android, ga original author, ga wanda ya yi ta kenan, wanda ya yi Termux ɗin kenan, ga sunan shi nan. A sunansa me sunan nasa? Frederick ko me? Frederick Powell ko me? So ga sunan nasa nan, da size ɗinta kuma gashi nan, za ku ga 101 MB kenan, wato 101 ce ma kacal kawai. So an yi amfani da writing in Java and C, C++. Programming ɗin da aka haɗa Termux da shi shine Java, C da kuma C++. So mece ce wannan Termux ɗin? Termux ɗin nan, kamar da na ga, Android terminal emulator ce wacce take baka dama kai run ɗin kowane abu wanda ya danganci a Android, wanda ya danganci Linux. Ok, so wannan Termux ɗin tana da matuƙar amfani sosai da sosai. Ok, abu na gaba kuma shine GUI da kuma CLI. Ok, menene CLI, menene kuma GUI? So shi CLI ana kiransa da command line interface, shi kuma GUI ana kiransa da graphical user interface. Ok, so menene graphical user interface kuma menene command line interface ɗin? So shi graphical user interface shine kamar haka. For example, yanzu kun ga yanzu na shiga cikin file manager ɗin wayata ne nan. Na shiga cikin file manager. So a cikin wannan file manager ɗin zan iya yin wa'yansu abubuwa kamar su creating folder, deleting ɗin folder, kunna waƙa, kunna kallo misali, irin haka dai haka, komai da komai dai da sauransu. So shi kuma CLI shine command line interface. So command line interface. So shine wannan, shine inda shi ma wannan za ka yi amfani da shi kai creating folder, kai deleting ɗin folder, kai duk wani abu da ka sani za ka yi a can. A cikin graphical user interface za ka yi sa a cikin CLI ɗin nan ko me shi. Za ka iya yin kira ta ciki, za ka iya yin duk wani abu da ka sani, kai kira, ka tura message, ka kunna kallon ma, kai komai, duk wani abu da ka sani za ka iya a can, so ta nan ma za ka iya yin sa. Ok, so bayan haka kuma akwai abubuwan da CLI da yawa yake yi wanda GUI baya yin sa. Akwai abubuwa da yawa nake gaya muku wanda za ka iya yin sa a cikin nan CLI, amma wancan GUI ɗin ba za ka iya yin sa a ciki ba. Ok, so wannan shine a game da GUI da kuma CLI. So sai kuma menene different ɗinsu, menene a amfanin su, menene different tsakanin wancan GUI ɗin da kuma CLI ɗin? So bambancin su shine nan. Shi wannan a GUI a users kawai suke amfani da shi, users. Shi kuma wannan CLI ɗin professional ne kawai suke amfani da shi. Shi wancan kowa zai iya amfani da shi, kowa zai iya amfani da shi. Shi kuma wannan kawai only professional use. Kawai iya professional ne sun ga using da shi. Ok, so sai kuma another different ɗinsu shine na shi wancan GUI ɗin, idan za ka create folder, za ka ga yana ma wani ɗan slow haka ko wani abu haka, ko kuma ka danna ka yi me, ka yi me, gaba ɗaya abun ba sauri. Shi kuma wannan CLI ɗin nan da nan shaf shaf ka ƙirƙiri folder, ka yi delete ɗin folder, ka yi me. So wannan ya fi sauri. So shi yasa programmers, hackers da kuma cyber securities da sauransu dai sun fi amfani da CLI, ba su amfani da GUI sosai akan CLI. Saboda ko programmers, hackers da kowa da kowa sun fi sauri, sun fi buƙatar sauri. Saboda shi GUI, kamar na gaya muku, slow, ba shi da sauri gaba ki da shi wannan ya fi sauri, shi yasa professional ne suke aiki da shi. So wannan shine a different tsakanin GUI da kuma CLI. So duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyo. A wannan series ɗin, insha Allah, kamar yadda muka gaya muku, zamu ɗauko muku bidiyo a series na Termux. So insha Allah za mu muku bidiyo tun daga farko har inda ya kamata a ce Ka sani akan Termux. Ok, so a bidiyo na gaba kuma insha Allah za mu nuna muku yadda za ku install ɗin Termux ɗin akan wayar ku da kuma yadda za ku seta shi. Ok, so duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake haɗuwa da ku a next video.